أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434. Lissafin Nasara yau 30 ga watan 7 shekara ta 2013. Yau cikin taimakon Allah mun samu kai ziyara garin Fariya. Fariya, wani gari mai hanya mara kyau. To amma dai mun musu addu'a, Allah ya sa gwamnatin jiha ta tuno da su, su ma ɗaɗara musu kwalta tun daga bakin babban titi har zuwa cikin garin, domin hanyar garin sunan ta yi kama da hanyar tafiya aljanna.
Kusa hanyar zuwa aljanna tana da daɗi? Ba ta da daɗi. Akwai wahala, akwai rami, akwai kwazazzabo, akwai, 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 akwai. To muna addu'a Allah maɗauki sarki ya sa su samu hanya. Garin su shugaban malamai na Yola, in ji sakatare na Yola. Kuma 'yan uwa daga garuruwa da duk ƙauyuka da karkara da ke wannan area sun haɗu a wannan gari. An gabatar da wa'azi, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan na shigo, za ku ga ɗan uwa da ya shigo muke gaisawa da shi a halin yanzu. Wasu ba su san waye ba, ɗaya daga cikin 'ya'yanku ne da Allah ya sa wa albarka, Dr. Bashir ɗan Madina. Shi ma a can jami'ar Madina a nan ya yi karatunsa. Ya yi digiri na farko, ya yi na biyu, ya yi na uku. Muna addu'a Allah ya sa wa karatunsa albarka. Yana daga cikin matasa da Allah ya azurta mu da su a wannan ƙasa, muke alfahari da su. Allah ya ƙara mana irin su da yawa. Na ce muku ƙasar Adamawa tana da albarka, akwai abubuwa da yawa da Allah ya ajiye a ciki. Wasu ma ba ku san su ba. Wani abu kan matar sarki da da ido da ta gani, to babu ido ba ta gani ba. Allah ka gafarta mana. Allah rama, ban sani ba ko ka tuno inda muka kwana a Suratul Nisa'i.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Wato farkon addinin Musulunci, giya ba haramta ta ba. Giya ba haramta ta ba. Baka da matsala kana musulmi kuma ka kwankwaɗi giya ka cika cikin ka tatil. Musulunci bai hana ba. Saboda sanda Islam ya zo, ya samu Larabawa sun saba da shan giya. Da daga zuwansa ya ce shan giya haramun ne, da yawa bara masu musulunta ba. Bara su me ba? Wani ko ruwa bai sha sai giya. Wani balarabin jahiliya yana cewa ba abin da ke bashi sha'awa a duniya kamar ya tashi da tsakar dare lokacin da kowa ke bacci, ya jawo tulun giyansa, ya duƙufa ka'in da na'in bilhaƙi da gaskiya, ya kwankwaɗi giyan nan, ya tiltile ta, ya cika cikinsa tatil, ya bugu ya buge da tsakar dare kowa na bacci. Aka ce, me yasa kake son wannan? Ya ce, sunnatun sannat lana aba'una. Ya ce, don wannan shan giya da tsakar dare wata sunna ce mai kyau da iyayenmu suka sunnantar mana da ita. To yanzu wannan ka zo ka ce kar a sha giya, za a zauna lafiya da shi? Ba za a zauna lafiya da shi ba. To da Islam ya zo, sai ya haramta giya, wato bitadarruj, wato mataki-mataki, step by step aka bi kamin a haramta giya. Don bayan haramta giya akwai wanda zai je ya musulunta. Aka ce, to in ka musulunta fa kai da bautar gunki an gama. Ya ce ba matsala, dama na gaji da su. Aka ce ba ka ƙara zina. Ya ce to me da ba zan haƙura ba. Duk abin da aka lissafa masa. Can sai aka ce to fa kana musulunta Muhammadu zai hana ka shan giya. Ya ce zai hana ni shan giya? Aka ce eh, shiru. Ya ce to ka gana an samu matsala. To tunda abin ya zama haka, bari in koma gida in rinka kwankwaɗa giyar bilhaƙi da gaskiya in sha ta shekara guda. Kamin baɗi zan sha, in sha, in sha ta ishe ni.
Sai in dawo musulunta. Sai ya juya ya koma. Basirarsa ta bata. Yana da tabbas zai dawo, zai kai shekara mai zuwa da rai. Kamin shekarar Allah ya karɓi rayuwarsa. To doka da aka fara saukarwa akan giya, sai aka dan soke ta amma cikin hikima. Sai Allah madaukin sarki ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah madaukin sarki ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayar ka dangane da giya da ca kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fihima, a cikin giya da caca akwai ismun kabirun, zunubi babba, wa manafi'u linnas, sannan akwai wani ɗan amfani ga mutane. Zunubin sai aka ce me? Babba, ismun kabir, amma akwai ɗan amfani ga mutane. Na'am, gaskiya ne, giya tana da ɗan amfani. Me ɗan amfaninta? Ana bin ka bashi, bashi ya matsa ma lamba, ka gagara bacci. In ka ɗauko kwalbar gulla ɗaya ka shanye ka bugu, za ka tuna ana bin ka bashi? Saboda haka sai kai ta bacci. In ka farka kuma ka sake tuno ana bin ka bashi, in ya so idan ka ya sake fike-fike daga baya. Amma dai bai warware matsalar ba. Da ka manta ana bin ka bashin, wace matsala aka warware? Ba matsalar da aka warware. Amma dai ta ɗan ba da fa'ida. Amma fa'ida ta kai zunubin da ka ɗauka? Ba ta kai zunubin da ka ɗauka ba. Wannan ne dalilin da ya sa sai Allah maɗaukin sarki ya ce ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fihi ma, cikin giya da caca, ismun kabirun, akwai zunubi babba, wa manafi'u linnas, amma akwai ɗan amfani ga mutane. Sai Allah ya ce wa ismuhuma, amma zunubin da ke cikin giya da caca, akbaru min naf'ihima, shi yafi girma fiye da amfanin. Tun daga nan wasu suka yi wa kansu ƙiyamul laili, suka ce to harkar nan ba harkar arziki ba ce. Tun da Allah ya ce zunubin babba ne, amfanin ɗan kaɗan, zunubin ya fi amfanin yawa, to ya zan yadda in ɗebi zunubi mai girma saboda ɗan amfanin da bai taka kara ya karya ba? Daga nan suka tuba, suka daina shan giya. Suka tuba. Wasu kuma suka ce Allah ba cewa ya haramta mana ba, Allah bai ce mu za mu ci gaba da shan kayanmu. Suka ci gaba da sha, aka yi ta turawa. Amma in kun lura yanzu an rage masu shan. Masu shan su yi me? Sun ragu. Akwai waɗanda an yi dropping nasu. To ana nan kamar yadda Imam Turmuzi da Abu Dawud suka rawaito hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Sayyidina Ali ya ce, wato Abdurrahman ibn Auf, Allah ya ƙara masa yadda, ya shirya mana liyafa a gidan shi. To kuma a lokacin inda za a yi liyafa ba za a rasa giya a wurin ba. Ba za a rasa me ba? Giya a wurin ba. To wajen liyafan nan an kawo giya. To tunda ba a haramta ba an kwankwada. Sai na Aliyu ya ce muka kwankwaɗi giyan nan. Aka sha aka bugu, sai lokacin sallah kuma gashi yayi. Sai na Aliyu ya ce sai aka tura ni limanci. Fatiha dai ta zo ba matsala. Fatiha ta zo ba matsala. To sai ya kamo qul ya ayyuhal kafirun. Da ya zo jalla abudu ma ta'budun, sai ya ce abudu ma ta'budun. Muna bautawa abin da an samu kwaba ko ba samu kwaba ba?
To sai Allah ya sauko da wannan aya da Allah ya karanta. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqrabu salata, kar ku kusanci sallah, wa antum sukara, alhali kuna cikin hali da yanayi na maye, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuke faɗa. Dan sa da kuke cikin maye ba ku san me ba, ba ku san abin da kuke faɗa ba. Shi ya jawo har wani ya ce na abudu ma ta abuduna, amma da yake ba cikin hankalinsa ya faɗa ba, yana cikin maye ne. Allah ya yafe mashi. Allah ya yi me? Ya yafe mashi. A ruwayar Ibn Jarir, ba Sayyidina Aliyu ne ya limancin ba, shi Abdurrahman bin Auf mai gidan da kansa shine wanda ya limancin. Da ya zo wajen la abudu mata abuduna, ya ce me? Na abudu mata abuduna. To kowane ne ma cikin wa'annan guda biyu ya limancin, a sanadiyar wannan ɓanɓarma da ta faru a cikin sallah, sai Allah maɗaukin sarki ya ce kada ku ƙara kuskuren sallah, ku kusanci sallah kuna cikin halin maye. To daga nan sai zamana wasu suka ce kai shan giya nan tunda ba dole ba ne mu haƙura. Wasu suka ce a'a, cewa aka yi kan mu kusanci sallah muna halin maye, saboda haka ba za mu sha tsakanin sallah azahar da la'asar ba, dan ba za mu dawo hankalin mu lokacin la'asar zai yi. Ba za mu ba sha bayan sallar la'asar ba, domin kamin mu wartsake magariba za ta zo. Ba za mu sha bayan sallar magariba ba, don kamin mu wartsake isha za ta zo. In za mu sha mu bari sai bayan sallar isha sai mu kwankwaɗi kayan mu. Duk yadda ta yi dai kamin alfijir ya fito asuba ta yi mun dawo hayyacin mu. Ko kuma bari bayan sallar asuba mu kwankwaɗi kayan mu, kamin azahar ta yi za mu yi me? Za mu dawo hayyacin mu. To kun gana an ci nasara guda biyu. Nasara ta farko dai wasu sun tuba sun bari gaba ɗaya. Nasara ta biyu, wanda bai tuban ba ma yanzu an takaita masa lokacin shan giyan. Wanda da zai sha 24 hours, 24 hours, yau an wayi gari ba zai sha ba sai tsakanin asuba da azahar ko tsakanin isha da asuba. An rage masa lokacin shan giyan ko ba rage masa ba? Yanzu zai fara koyan zama bai sha giya ba, tunda akwai lokacin da ba dama ya sha. Shi ma an fara training din shi ne yadda zai iya haƙura da ita. To ana cikin wannan, ana cikin wannan, har aka kai lokacin da Allah ya haramta ta gaba ɗaya. Ya saukar da aya a cikin Suratul Ma'ida, ya ce ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Sai Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamru, abun sani kawai ita giya da kuke ganin ta nan, wal maisiru da caca, wal ansabu da gumaka da kuke kafawa kuna bauta musu, wal azlamu da kibau da kuke amfani da su wajen duba. Allah ya ce gaba ɗaya wayannan rijisun ƙazanta ne min amali shaidani, daga aikin shaidan. Allah ya ce fajtanibuhu, ku nisance su gaba ɗaya, la'allakum tuflihun, don ku samu babban rabo. Sai Allah ya ƙara wata magana aya ta gaba, sai ya ce me?
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Allah madaukin sarki ya ce inna ma yuridu shaitan, abin da kawai shaidan yake nufi, an yuqa bainakum al'adawata wal bagaba, ya jefa gaba da ƙiyayya tsakaninku, fil khamri, a cikin lamarin giya, wal maisir da caca. Giya da caca suna sa me?
Gaba cikin al'umma. Dan mutum ya sha giya zai bugu. Idan ya bugu zai zama bai da hankali, zai iya ɗuɗɗura wa kowa ashar. Haka ne? Zai iya falle surukinsa da mari in ta kama, saboda abu yake bai da hankali. Wanda bai da hankali me ba zai yi ba? Wayan giya guda biyu sun haɗu, kowa abu yake. Bayan sun gaisa, ɗaya kalli ɗaya ce, wani kan yanzu wannan abin da nake gani a sama rana ce ko wata? To ɗayan shi ma ya bugu, ya tsaya ya kalla da kyau, ya kalla da kyau, ya ce to sai dai kai haƙuri don nema baƙo ne a garin. Wa fi hankali cikin wayannan guda biyu? Allah ka gafarta mana. To giya na sa gaba cikin al'umma. Haka caca, kun yi caca da mutum ka cinye mai kuɗi, gaba na iya shigowa ko ba ta iya shigowa? Tana iya shigowa. Allah ya ce wa yasuddakum an dhikrillahi, kuma ya tarbe ku gabarin ambaton Allah. Wanda bai san me yake ba ya zai ambaci Allah? Shi yasa ko bacci ya fara kama idonka kana zikiri, annabi ya ce ka daina, saboda kar ka je wajen yabon Allah ka zagi Allah baka sani ba. Bacci kawai in ya kama idonka. To kaga wanda yake buge da giya bai cikin hankalin shi, wajen ambatan Allah yana iya zagin Allah bai sani ba. Sannan kuma ya hana ku sallah, tunda an ce in kana cikin maye kar kai sallah. Allah ya ce fa hal antum muntahun, shin za ku tuba ku daina, in ji Allah? Ana saukar da wannan aya, annabi ya ce a je a ringa karanta wa jama'a wannan ayar. Wani yana zaune akan teburin giya, an zuba masa a kofi, ya sha rabi saura rabi. Sai ji an karanta wannan ayar an ce innal khamra hurrimat, daga yau giya an haramta ta. Ba zai ce bari in karasa sauran na kofin nan ba kamin in daina in tuba, sai ya watsar da sauran ya ce ya Allah mun tuba mun bari har abada. Haka aka rinka fito da tulunan giya a cikin garin Madina ana rusa su, giya sai da ta rinka kwarara akan hanya. Kaji sahabbai, saboda imani ya shiga, Allah ya ce bai so ta sun haƙura. To shi yasa wannan aya Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqrabu salata, kar ku kusanci sallah wa antum sukara, alhali kuna cikin maye ko, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da kuke faɗa. An gane wannan? Sai Allah ya ce wala junuban, wala junuban, haka nan wanda yake cikin halin janaba shi ma kar ya kusanci sallah. Sai Allah ce illa abiri sabilin, sai dai mai tsallaka hanya, mai tsallaka hanya, hatta tagtasilu, har sai kun yi wanka. Me ake nufi a nan? Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce farkon musulunci yawancin mutane ƙofar gidansu yana kallon masallaci ne, sai in sun fito daga gida sai sun shiga masallaci sannan su fita ta ɗaya ƙofar masallaci kamin su je bakin hanya su je su yi harkar da za su yi. Saboda haka masallaci ƙananan ƙofofi ne da yawa. Kowa in ya fito daga gidansa sai ya shiga ta wannan ƙofa, sai ya me? Sai ya fita ta wannan ƙofa, sai ya wuce tafi inda zai je. To sai ya zama janaba tana samun su, kuma gidan shi ba ruwa, sai ya fita waje ya nemo ruwa. Kenan in ya fito sai ya bi ta ina? Sai ya ratsa ta masallaci tukunna kamin ya je inda zai ɗebo ruwan ya dawo, ga janaba a jikin shi. To wanda zai ratsa masallacin nan ya tsallaka shi ake cewa illa abiri sabil. Illa abiri sabil, shi an masa uzuri ya je ya nemo ruwa ya dawo ya ratsa masallaci ya koma gida ya wanka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai kusan ƙarshen rayuwarsa ya sa duk ƙofofin da ke jikin masallaci aka toshe su. Annabi ya ce suddu kulla khawqatin fi masjid, kulla khawqatin fil masjid illa khawqata Abi Bakrin. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ƙofofin da ke jikin masallaci gaba ɗaya ku toshe su, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce illa khawqata Abi Bakrin, sai dai ƙofar Abubakar ita kaɗai za ku bari, ita ka a toshe ta, a ban masa kayansa. Wannan ya nuna matsayin sayyidina Abubakar a wajen wa?
A wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowa a toshe ƙofarsa, amma a bar ta Abubakar. Dan Shi'a kuma ba wanda yake zagi sai wannan. Ƙarya kake, annabin kake jin haushi. Shi yasa ka zagi surukin Annabi. Sun fake da guzuma ne suka harbi me? Suka harbi karsana. An gane illa abiri sabilin hatta tagtasilu? Sai Allah ya ce wa in kuntum marda, idan ba ku da lafiya, aw ala safarin, ko kuma kuna cikin halin tafiya, aw jaa ahadukum min al-gha'idi, aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi, ko ɗaya daga cikin ku ya taho daga al-ga'id. Menene al-ga'id? Abinda ake cewa al-ga'id shine makanun munkafid, wato wuri da ya fada ya zama yana da kwari. Ina fata an fahimci wannan. Wurin da yake me? Kwari, kaman ga wata 'yar gaba gaba can ƙasan ya fada, shi ake cewa al-ga'id. Yawanci wanda zai fita daji zai yi fitsari ko zai yi bayan gida, irin wannan wurin yake so ya samu. Ko in ya dan fada daga ciki, nan gaba ta taso ta bashi kariya, masu wucewa ba za su hange shi ba. Ina fata an gane wannan. Shi yasa sai aka ce auja ahadun minkum min al-ga'id, ko ɗaya daga cikin ku ya taho daga al-ga'id, ma'ana ya je yayi bayan gida ko yayi fitsari, wato abin da ake cewa al-hadathul asgar, ake cewa hadasi me? Hadasi ƙarami. Ita janaba hadasi ne mai babba. Walam tajidu ma'an, sannan ba ku samu ruwa. Eh? Aw lamastumun nisaa, ko kuma kuka shafi mata. Me ake nufi da kuka shafi mata? Kuka yi jima'i da matanku. Walam tajidu ma'an, sannan ba ku samu ruwa ba. Sai Allah ya ce to nan an muku sauƙi, sai ku yi taimama. Fatayammamu sa'idan tayyiba, a daidai wannan lokaci sai ku nufi wato wuri wanda yake mai tsarki, sai ku yi taimama da shi. Dama abin da ake cewa at-tayammum shine al-qasdu. Fatayammamu ay faqasdu. Ina fata an gane wannan. As-sa'id shine wajhul ard, fuskar ƙasa. Sai ku nufi me? Fuskar ƙasa, ku yi amfani da ta, ku yi me? Ku yi taimama, amma fuskar ƙasar wacce take da tsarki. Ina fata an gane wannan. Kenan yanzu akwai mutanen da aka yi uzuri. Wa in kuntum marda, mara lafiya. Wani irin rashin lafiya yake sa a yi taimama? Rashin lafiya da ke sa a yi taimama shine rashin lafiyan da idan ka ce za ka yi wanka a daidai wannan lokaci, ko ka ce za ka yi alwala idan hadasul asgar kake da shi, wannan rashin lafiyan na iya sa ka halaka. Amfani da ruwa na iya sa ka yi me? Ka halaka. Wasu sun taɓa yin tafiya a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ɗaya daga cikinsu an masa rauni, kansa ya fashe. Ya kwanta da dare sai ya mafarki. Sai wa sauran fatawa ya ce zan iya yin taimama in yi sallah? Suka ce a dole sai ka yi amfani da ruwa, ba mu ga sauƙi tattare da kai ba. Sai ya zuba ruwa a jikinsa ya wanka sai ya mutu. Da aka zo aka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi, Allah wadaransu. Mummuna addu'a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu. Annabi ya ce me yasa tunda ba su sani ba ba za su tambaya ba? In baka sani ba me ya kamata ka yi? Ka tambaya. Wa ya ce maka kai fatawa da jahilci ka jawo salwantar rayuwar ɗan adam? Kenan idan amfani da ruwa zai iya sa mutumin ya halaka, mutumin ba zai yi amfani da ruwa ba, sai ya me? Sai ya taimama. An gane wannan? Abu na biyu, rashin lafiyar naka in kai amfani da ruwa ba za ka halaka ba, amma ciwon zai iya ƙaruwa. Ciwon zai iya ƙaruwa, to nan ma ba za ka yi wanka ba, sai kai me? Sai kai taimama. Na uku, idan kai wanka ba za ka halaka ba, ciwon ba zai ƙaru ba, amma zai sa ciwon ba zai warke da wuri ba. An gane bambanci tsakanin wannan da sauran guda biyu na baya? Sai ka yi taimama.
Ba a wanka da ruwa alhali ana da ciwo sai an tabbatar da za a kuɓuta daga wayannan abubuwa guda uku. Ba za a halaka ba, ciwon ba zai ƙaru ba, wankan ba zai hana ciwon warkewa da wuri bai zama ya jinkirta warkewa ba. An gane wannan? Shine wa in kuntum marda aw ala safarin, ko kuma kuna cikin me? Tafiya. Tafiya laruranta da yawa. Tafiya na iya samun ka a yanayin da ba me? Ba ruwa. Na'am, ko a gida kake amma ka je ka biya buƙata ta rayuwa bayan gida ko ka yi fitsari, babu ruwan da za ka yi yin alwala da shi, nan ma amma sauƙi sai ka yi me? Sai ka yi taimama. Ko ka kwanta tare da matarka sai baka samu ruwa ba, nan ma an yadda maka ka yi me? Sai ka yi taimama. Ba za ka jinkirta sallah in sallah asuba ce har rana ta fito ba, sai ka yi taimama ka yi sallah akan lokaci. An gane? To amma wanda bai iya wanka da ruwan sanyi, bai iya wanka da ruwan sanyi kuma ana tsananin sanyi, to ya halatta ya kwanta da matarsa? Malamai suka ce ba zai kwanta da matarsa ba sai in ya tana da al'ala. Me ake cewa al'ala? Abin da za a dumama ruwan da shi, ko kettle heater, ko kananzir da risho, ko itace da tukunya, ko gas kuka. Eh? Dole sai ya tana da abin da zai dumama ruwa, saboda kar kwanciya da iyalin ya jawo mashi matsala biyu. Ga ruwa ba zai iya wanka ba har sai ya jinkirta sallah. Saboda wannan suka ce yayi mai a ya dakata, sai ya tana da abin da zai dumama ruwa da shi. Ina fata an gane wannan. To amma idan irin wannan din ya faru, ya riga ya faru kuma ba zai iya zuba ruwa a jikin shi ba, in ya zubar zai cutu. In ya zuba ruwa a jikin shi ya zai yi? Shi din ma ya halatta ya taimama. Ya halatta ya taimama, ya yi mai? Ya yi sallah. Kun ga sauƙi irin na addinin musulunci. To idan aka zo za a yi taimamar ya za a yi? Allah ya ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum. Ku shafi fuskar ku, ku shafi hannayenku. Fuska da hannu, babu abin da ya kai taimama sauƙi. Taimama is very easy, very simple, ba wahala. Me za ka shafa? Fuska da hannaye. Sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce hannayen zuwa idan sawu. Hannayen zuwa ina? Zuwa idan sawu. Idan ka zo ka ɗora hannayenka a ƙasa, in ka ɗago, idan akwai ƙura-ƙura ko ciyawa-ciyawa da ka fure, akwai hadisi a Bukhari, akwai hadisi ingantacce. Ka sa bakinka kai me? Ka hura ciyawa-ciyawar da ke jiki, ko kuma ka karkaɗa hannunka yadda ciyawa-ciyawa da ta makale, wacce in ka shafa a fuska tana iya cutar da kai, za ta yi me? Za ta je ƙasa. Da kai wannan sai Allah ya ce famsahu bi me? Bi wujuhikum. Shikenan sai ka shafi fuskarka. Sai me kuma? Wa aidikum. Da wannan bugun ƙasan guda ɗaya sai ka shafi hannunka zuwa nan. An gane? An gama. Kalli alƙibla kawai ka danna sallah. Kalli alƙibla kai me? Ka danna sallah. Wani zai ce to ai an ce wa darbatu sani, da bugun ƙasa na biyu shine za ka yi bugun ƙasa na biyu, ka shafi hannunka zuwa ina? Zuwa gwiwar hannu. Ina fata an fahimci wannan. Hadisin da ya zo da shi hadisin Abdullahi dan Umar, wanda ina jin bai haƙi ya rawaito. Malaman hadisi sun raunana hadisin. Malaman hadisi sun yi me? Sun raunana hadisin. So amma kamar mazhabar Malikiya suna amfani da hadisin cewa za ka yi bugun ƙasa na biyu sannan ka yi shafa daga ina? Ka yi shafa zuwa gwiwar hannu. Ina fata an fahimci wannan. Amma in ka takaita ga abin da na gaya maka nan, duk malaman duniya sun yi ittifaki yayi. Domin bugun ƙasa na biyu ai shi ma ba farilla aka ce ba, ko farilla aka ce? Ba farilla ba ne ko a mazhabar Malikiya. Su ma abin da yasa ba su farlanta shi ba shine sanin hadisin yana da ya kura-kura.
Dan kar ka ɗauka malaman malikiyan da jahilci suka gina malikiyan, da ilimi suka gina ta. Da me suka gina? Su ma da ilimi suka gina ta. Shi yasa suka ce maka ba menene ba, baya cikin farilla. Shine famsahu bi wujuhikum wa aydikum. Sai Allah ya ce me? Inna Allah, lalle Allah, kana afuwan, ya kasance mai afuwa. Ya kasance mai afuwa, shi yasa ya muku sauƙi. Ya ce in an shiga matsala kaza, to ga yadda za a yi kuma a bauta wa Allah ba tare da an wahala ba. Bayan wannan fa, gafura, sannan mai gafara ne. Wannan shi ya nuna wa'anda suka karanta ayan nan da na abudu mata abuduna, Allah ya gafarta musu. Allah ka gafarta mana gaba ɗaya. Sai Allah ya ce mai a gaba, laramma?
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل.
Hadisin Abdullahi dan Umar nake cewa Imam Baihaqi, wanda Imam Daruquduni ya ruwaito. Wa ya ruwaito shi? Imam Daruquduni, ina jin shine wanda ya ruwaito hadisin. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah madaukin sarki ya ce alam tara, shin baka gani ba, ilal ladina utu nasiban minal kitabi, zuwa ga waɗannan da aka ba su wani rabo na littafi. Alam tara ilal ladina utu nasiban minal kitabi, amma kuma yashtaruna dalalata, sai ga ya suna sayan bata, su miƙa shiriya su karɓi bata. In zaka sai abu zaka ba da kuɗi sai ka karɓi abin da zaka saya ko? To su bata suka je saya, kuɗin su shine shiriya, suka miƙa shiriya suka karɓi bata saboda tsabar sakarci da rashin hankali. Yashtaruna dalalata wa yuriduna an tadillu sabil, sannan kuma suna nufin ku yi me? Ku ɓace hanya. Suna ƙoƙarin ya za su karkatar da ku su raba ku da addini. Wasu mutane ne waɗannan? Su ne Yahudawa. Su ne waye? Su ne Yahudawa. Me yasa aka ce utu nasiban minal kitabi? An ba su wani rabo na littafi, alhali littafin gaba ɗaya aka ba su shine Attaura. Dalilin shine a duniya ba su da cikakkiya Attaura a hannunsu. Su wa'annan da ake magana da su a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa'annan Yahudawa, duk ba Yahudan da ke da duniya yanzu bai da cikakkiya Attaura a hannun shi, ba complete ba ce. Yadda Attaura babu asalin Attaura cikakkiyarta, Linjila babu asalin Linjila cikakkiyarta, kowace a hargitse take, akwai ragi da ƙari. Ƙur'ani shi kaɗai Allah ya kare shi ya tsare shi, babu ragi ba ƙari, kuma har ƙiyama ta tsaya. Mu kaɗai Allah ya wannan. Kun san dalili? Attaura da Linjila da Allah ya tashi ba shi ya ce zai tsare ba, sai ya ce su Yahudawa da Nasara su aka ɗora wa nauyin tsare littafin. Shi yasa ya ce bi mastuhfizu min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada. Da abin da aka ɗora musu na kiyaye littafin Allah, su aka ɗora wa kiyayewa. Amma Ƙur'ani sai Allah ya ce shi ya karɓi nauyin kiyaye Ƙur'ani da tsare shi da kare shi da kanshi. Ya ce inna nahnu nazzalna dhikra.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce inna nahanu, lalle mu ne, nazzalna dhikra, muka saukar da zikiri. Zikiri a nan shine Alqur'ani mai girma. Allah ya ce wa inna lahu lahafizun, kuma lalle mu masu tsare shi ne. Azzikir a nan shine Alqur'ani mai girma. Mun ce Qur'ani yana da manyan manyan sunaye guda biyar ko? Akwai Alqur'an, akwai Alkitab, akwai Alfurqan, akwai azzikir, akwai at-tanzil. Amma yana da sifofi da yawa, irin su huda, irin su nur, irin su bushra, da sauran suna sifofi da Allah ya siffanta Alqur'ani mai girma da su. To shi Qur'ani wa ya ɗauki nauyin kare shi? Allah madaukin sarki. Shi yasa da Allah ya tashi tsarewa mutane Alqur'ani mai girma, sai Allah ya sauƙaƙe. Tun Annabi yana da rai, Qur'ani mai girma ya da zama an haddace shi. An haddace. Akwai alaramomi gangaren gangaren, duk ayar da aka saukar an haddace. Bayan an haddace shi da ka tun Annabi yana da rai, kuma an rubuce shi tun Annabi yana da rai. Tun Annabi yana da rai aka rubuce Qur'ani. Akwai sakatarori waɗanda dama aikin su rubuta Qur'ani a zamanin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Da an saukar da aya, Annabi shi zai kira su ya ce, to ku rubuta wannan ayar a sura kaza, daura da aya kaza. Kowace sura da aya ina za a je ta ma Allah ne ya turo Jibrilu ya gaya wa Annabi inda za a je ta da inda za a jera ta. Ba da ka aka yi ba. Sanda Annabi ya bar duniya, Ƙur'ani izo 60 na rubuce tsaf, sannan yana haddace tsaf a kwakwalen mutane. Da yawa mutane sun haddace, da yawa mutane sun haddace. Ana tafiya, ana tafiya, har lokacin da aka je aka yi wani yaƙi, ya zama an kashe mahaddatan Ƙur'ani da yawa. Wannan yasa sai na Umar radiyallahu an sai tunani ya zo masa fa cewa idan aka bar Ƙur'ani haka ana ta kashe alaramomi, ba a haɗa shi an fidda copy, clean copy da kowa zai samu ba, an bar shi kawai a rubuce ɓangare-ɓangare a wajen mutane, ana iya samun me? Ana iya samun matsala. Domin wani an rubuta shi a jikin fatu na dabbobi, wani a jikin irin ƙashin kafaɗar akuya ɗin, ai yana da faɗi ko? Sai a samu wannan ƙashin, ko an samu wani dutse mai faɗi mai falan-falan an rubuta a jiki. Yanzu akwai buƙatan a ga an tara shi. Wannan yasa zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu an, zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu an aka fara wato tara Alƙur'ani mai girma. Sahabbai ba su bar duniya ba sai da ya zama Ƙur'ani an rubuta shi, an fidda killing copies. Zamanin Sayyidina Usman kusan duk manyan birane ma an tura killing copies. Duk wanda yake da wani abu rubutu na Ƙur'ani kuma aka ce a ƙona, banda wannan complete killing copies da aka yi, su ne za a bari a hannun mutane. Kuma wannan copies na Ƙur'ani su ne a hannun mu har yanzu. Wani abin da zai baku mamaki shine hatta ɗaya daga cikin kwafin da aka rubuta a zamanin Sayyidina Usman, har yanzu akwai kwafin a duniya. Har yanzu akwai kwafin me? Akwai kwafin a duniya. Wannan yasa Qur'ani mai girma ya zama ba kokonto a kan shi. Kuma alaramomi Allah ya sauƙaƙe, ga sunan barkatai sun haddace, ga sunan gangaren gangaren suna nan. Alarammomi suna ne yanzu Alaramma an ka ɗauko fararen takardu ka bashi da tawada, sai rubuce maka Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi kwas, ba inda zai bata harafi ko sama ya dawo da ita ƙasa. Kujerin alarammomin mu na gida, ha? Musamman wanda suka kware a kan ƙira'an abin ruwayan Warshu, zaka ga Alaramma ɗaya ce maka ya rubuta Qur'ani 80 a rayuwar shi, wani ya rubuta Qur'ani 50, wani 20, wani 10 sha kaza. Wasalin sama in ka dawo da shi ƙasa ya sani, na ƙasa in ka kai sama ya san ka bata. Mata sun haddace, yara sun haddace, budurwa ta haddace, bazawara ta haddace, tsofaffi sun ga sunan. ‘Ya'yan magabata wasu sun haddace Ƙur'ani suna da shekara 10, irin su Abdullahi dan Abbas. Wasu sun haddace suna da shekara 8, irin su Imamu na Shafi, irin su Hafizul Iraki. Wasu sun haddace suna da shekara 7, irin su Ahmad bin Hanbal. Kai akwai wanda suka haddace Qur'ani suna yin shekara 5 a duniya, irin su Ibn Lubban. Ibn Lubban ya haddace Qur'ani shekararsa 5 a duniya. To ya zaka kai ya bata Qur'ani ko ka canja shi? To su Yahudawa sai aka samu matsala, babu wanda ya haddace original copy na Attaura, kuma guda ɗaya ne. Bayan mutuwar Annabi Musa kuma kwafin ya bata. Ƙarshe sai zama sai karo karo aka yi. Kai me ka riƙe? To ni dai na riƙe wuri kaza da kaza da kai ce kai ba haka abin yake ba. To ya aka yi karo karo, abin da ya samu aka rubuta, an rage da yawa, an ƙara da yawa. Kenan littafin da ke hannunsu ba asalin littafin ba ne, wani ɓangare ne na me? Wani ɓangare na littafin ne ke cikin littafin da ke hannunsu. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce alam tara ilal ladina utu nasiban minal kitabi, waɗanda aka ba su wani rabo a cikin littafin. Su Yahudawan zamanin Annabi da suka gaji Attaura ba complete Attaura suka gada ba, sun gaji wani ɓangare na Attaura ne. Shine alam tara ilal ladina utu nasiban minal kitabi. An gane karatu? Amma mun gode wa Allah, Allah da ka ba mu Alqur'ani, ka kare mana shi, ka tsare mana shi. Ga yanan dindin. Kuma shi yasa har yanzu ba wanda ya haddace Attauran. Ko akwai? Bible akwai wanda ya haddace? Babu shi. Ko Papa Roma in zai karatu a Bible sai an miƙo mashi, balle fasto a coci, ko dole sai an miƙo mashi.
In an miƙo mai ce to kowa ya buɗe nashi, kowa ya buɗe ya gyara tabarau. Ya ce to za mu yi karatu a cikin kubewar shari'a. Ko kun taba ganin da fasto yana wa'azi alaramman Bible na bashi aya? Yanzu ga alarama duk ayan da muka rikito sai me? Sai ya doko ta. Ƙur'ani kenan. In za a kwana nan ana can kowa zai kawo, saboda ya haddace. To kun gane yadda aka samu nasiban minal kitab? To kuma duk da aka he zama nasiban minal kitab din ma ba su aiki da shi. Yashtaruna dalalata. Su Yahudawa dan abin da suka samu ma he zama suna sayan bata, kuma ya damo su ya za su yi su halakar da ku su raba ku da addini. Shi yasa bai Yahude bai ce maka shiga Yahudanci. Ka taba ganin bai Yahude yana wa'azi? Shi yasa Kiristoci suka fi Yahudawa dama dama, saboda su suna wa'azi a shiga addinin su. Amma baka taba haɗuwa da bai Yahude yana ba. Shi bai Yahude abin da yake so kawai ka lalace, ka zama sakare, ka ba addinin ka, kakka shiga nashi, ka zama dan iskan gari, kawai abin da yake so kenan. Shi yasa duk shegantaka shi zai kirkiro maka ita, duk abin da zai shagaltar da kai. Duk su football ɗin nan, su volleyball, su basketball, su hockey, su snooker, su table tennis, da long tennis, da short tennis, duk wa ya kirkiro su? Duk su ne. Manya-manyan kamfanonin fina-finai na Turawa gaba ɗaya na suwaye ne? Duk jarin na Yahudawa ne. Duk Hollywood ɗin nan su suka zuba jari a wurin. A maka fina-finan da za su lalatar da kwakwalwarka. Duk fina-finan zina da na maɗigo da na zina da dabbobi da na zina da gawa, na adultery and fornication, sodomy and lesbianism and bestiality, duk su wane ne ke shirya wanda suke sponsoring wayannan a duniya? Yahudawa. Dan me? Me yasa ba za su yi sponsoring addinin su a san addinin ba? Ba sa so ka shiga. Wa yuriduna an tadillu sabil. Su abin da suke buƙata kawai ka lalace, ka bata, ka zama sakare, kai baka ga Allah, baka ga annabi, baka ga duniya, baka ga lahira, kai batan bakatantan. Su buƙatar su kawai kenan. Shine yasa ba Yahude matsiyaci ne na ƙarshe. Suke har hada gaba tsakanin ƙasa da ƙasa, su cuna fitina tsakanin wayannan da wayannan, su rarraba kan al'umma, su jawo yaƙe-yaƙe da kashe-kashe da bala'i. Su ba abin da ba za su yi ba. Allah ka raba mu da sharrin ba Yahude. To sai Allah ya ce mai a gaba, alarama.
والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Allah ya ce wallahu Allah a'lamu bi a'daikum, shine mafi sani dangane da abokan gabanku. Abokan gabanku ba ku san su duka ba. Wa ya san su? Akwai wanda masallaci tare kuke sallah da shi amma munafiki ne, banda kin addinin da gaba da addinin babu abin da ya sa gaba. Ko masallaci dai kuke sallah kuna hada kafada da shi, amma kullun sharri zai bullo. Jira yake wata 'yan matsala kaɗan ta taso ya mai da allura galma, ya kururuta, ya haddasa fitina da bala'i cikin al'ummar musulmai. Kuma shi yana kiran kansa me? Yana kiran kansa musulmi. Tana yiwa ku ba ku gane shi ba, amma Allah ya gane shi ko bai gane shi ba? Allah ya san shi. Wa kafa billahi waliyan. To idan Allah ne ya san abokan gabanku, to Allah ya isa ya zama mai taimakon ku, inji Allah. Allah ya isa ya zama mai taimakon ku. Shi yasa na ga munafakai nan cikin addini suna ta kullawa musulunci sharri. Suna nan, akwai su. So za su je su haɗa kai da abokan gaban musulunci a yau musulunci sharri, a yau musulunci kafar angulu. Ana nan ana ta mitin mitin, ya za a yi da musulunci, ya za a yi da musulmai, kuma da su a ciki. Saboda me? Bukatar su ta duniya. Bukatar su, in dai bukatar shi za ta biya, mulkin da yake so dan daidai gwargwado ya samu, kuɗin da yake so ya samu, ko yana so ya kafa wani nashi wanda in ya kafa wannan zai dai ci gaba da gurgura, to in kashe ku za a yi babu abin da ya dame shi.
Amma ya ci gaba da tafiya, Allah shine mai taimako. Wa kafa billahi waliyan, Allah ya wadatu, ya kai ya zama shine waliyin ku, majibincin lamarin ku, mai tausaya muku, mai kawo muku agaji. Wa kafa billahi nasira, sannan Allah ya isa ya zama shine mai taimakon ku, mai baku agaji. Shi yasa sai an je an kukulla, an yi sharrin, an kulla, an kulla, sai Allah madaukin sarki ya tona wa matsiyata asiri, abin sai ya bundo, kowa ya gane inda aka yi. Sai an kullo sharrin, Allah ya karya sharrin, sharrin ya gagarewa. Ya Allah, masu yi wa musulunci sharri, Allah karka ba su nasara. Ya Allah, duk mai shirya wa musulunci kafar angulu, Allah ka murkushe shi, ka daidaita lamarin shi. Idan musulmi ne ka san zai shiru, Allah ka bashi ikon tuba. In ba zai iya tuba ba, Allah ka cire shi daga cikin al'ummar mu, ka raba mu da sharrinsa. Sai Allah ya ce mai a gaba, Alaramma?
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا، ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Allah madaukin sarki ya ce minal ladzina hadu, daga cikin Yahudawa, wato bai Yahude matsala ne, kadangaren bakin tulu. Minal ladzina hadu, daga cikin Yahudawa akwai waɗanda yuharrifuna al-kalima an mawadhihi, wato suna canja kalmomi daga bigiransu. Da haka suka caccanja attaura, suka rikirkita ta, suka ci gaba da halakar da al'umma. Idan sun zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai su rinka caccanja wasu kalmomi suna amfani da su, amma da mummunan manufa. Wa yaquluna, sai ka ji suna cewa sami'ina wa asaina. Idan annabi ya magana sai su ce sami'ina ya Rasulallah, sai su ce wa asaina. Amma jama'a me suka ji? Sami'ina, mun ji ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba za mu yi ba. Kai da kaji sun ce mun ji, sai ka ɗauka suna nufin za su yi aiki da shi, alhali ƙasa ƙasa sun ce me? Wa asaina, mun ji mun saba, an ƙi abidin. Wasu ma'a gaira musma'in, sabai suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ce ya Rasulullah, kar Allah ya ji yadda kai abin da zai munana maka. Addu'a ce mai kyau ko mara kyau? To in sun zo sai su ce masa wasu ma'a gaira musma'in, sai a ɗauka abin da suke nufi ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ji, amma kar Allah ya barka ka ji abin da zai munana ka. Alhali ba shi suke nufi ba, su cewa suke la asma'aka Allah, kar Allah ya ji yadda kai makircin da muke maka. Su abin da suke nufi kenan, wasu ma gaira musma'in. Sahabbai suna magana da annabi, in annabi ya ɗan yi wani bayani ko zai tafi ya bar su, sai su ce ra'ina ya Rasulallah, ka ɗan jinkirta mana, ai unzurna. An gane? To su Yahudawa suna da wata kalma mai kama da wannan kalmar a yarensu na Yahudanci. Ita wannan ra'ina, tsakanin an bakin da nunun babu ya. To amma su tasu kalmar ra'ina ne, tsakanin an bakin da nunun akwai ya'un. Ita kuma maganar zagi ce. To in sahabbai suna yin magana da annabi suna cewa ra'ina, suna nufin a ɗan jinkirta mana, su gwai su kalli annabi su ce ra'ina, amma sai su canja murya, su canja lafazin, ka ji kamar ra'ina suka ce. Kenan sun zagi wa? Sun zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaji sharri. Layyan bi alsinatihim, sai su karkatar da harshen su, sai ka ji kamar ra'ina suka ce, suna nufin ma'ana unzurna, alhali ba ita ba ne. Waccan kalma ta su ta yaran su ta ra'ina ita suke nufi. Waɗanan fiddin, da suka ga addini. Allah ya ce walau annahum, inda a ce wa'annan Yahudawa qalu, sun ce sami'ina wa ata'ana, mun ji mun biya Rasulullah, kamar yadda musulmai suka faɗa, sami'ina wa ata'ana, su ce wasma, Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji mu, ka saurara mana. Ba su ce wasma gaira musma'in ba. Eh, wasma. Su ce wanzurna, ya Rasulullah, a jinkirta mana, ba su ce ra'ina ba. Allah ya ba su kalmomi a madadin wayancan kalmomin gaba ɗaya ko? Allah ya ce lakana khairan lahum, da ya zama alkhairi a gare su, wa aqwam, da shi yafi dacewa da su. Amma sai suka ki. Ko sallama za su yi wa annabi su ce assalamu alaikum, kai sai ka ji kamar sun ce assalamu alaikum, alhali cewa suka yi assalamu alaikum, ma'ana assalamu alaikum mutuwa ta tabbata a kanka. Shine layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid din. Duk da kai sun ma izgili. Allah ya ce walakin, sai dai a madadin haka ba su yi ba. Saboda haka la'anahumullahu bi kufrihim, Allah ya la'ance su, ya tsine musu albarka saboda kafircin su. Allah ya ce fala yu'minuna illa qalila, ba sa imani sai yan kadan. Kamin ka ga Yahudi ya imani abin da wahala. Shi yasa Kiristoci ga sunan suna ta shiga addinin musulunci ko? Ko jiya wani babba a nan garin, hamshakin ɗan kasuwa Mr. David, ya karɓi kalmar shahada. Mun gabatar da shi a can wajen tafsirin dare. Shekaran jiya mutum uku suka musulunta. Shekaran jiya mun sanar a wajen tafsirin dare. Akwai Mary ta koma Maryam, akwai Patient ta koma Aisha, akwai Nuhu. Muka ce to ai Nuhu a musuluncin ma Nuhu ne, kai wuce da Nuhun ka, sai ya zama Nuhu. Ta amma yaushe rabon da kaje bai Yahudi ya musulunta? Fala yu'minuna illa qalila, in ji Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Buyu Foundation Microfinance sun kawo taimakon marayu 50,000.
Akwai Buyu Foundation Microfinance sun kawo gudunmuwa ta marayu ₦50,000. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum.